What's up, curious guys? Na san cewa mutane da yawa su jaki da aka ce an kirkiro machine na teleportation wanda zai ɓatar da kai daga nan guri ya kuma samar da kai daga nan guri. Wato machine da zai iya ɓatar da kai daga nan guri ya kai ka wani wuri a cikin wani fitaccen lokaci. Amma ba ya kamata ka san ta yaya teleportation zai yi aiki, malam. Idan ma an kirkiro wannan machine din na teleportation din, to ya kamata ka san cewa za a yi demolecularizing naka ne. Ma'ana dai za a mai da kai kurkushi to molecular level, sannan ma a mai da kai beam of energy. Sannan kuma machine da ya demolecularizing naka ɗin nan zai retaining na wannan information naka din perfectly, sai ya tura wa machine ɗin da zai ƙara printing naka a wani wuri. Saboda zan ce kamar printing naka za yi, sai a ƙara printing na sabon version of yourself, same memory, same size, color ɗaya, tunani iri ɗaya, zuciya da duk wani abun da ka sani naka na can, za a ƙara bi printing nashi a nan gurin. Wanda kuma mun sani a kimiyyance ana losing na information da yawa, musamman ma idan aka ce za a yi converting na matter into energy. Na san na yi bayani akan matter a video na ASML. To amma wai aka ce somehow a yi retaining na wancan information din, sannan sai a tura ma wancan machine da zai ƙara printing naka a wani wuri, sai kuma ya ƙara printing naka ba tare da ya mismatching na information ko guda ɗaya ba, saboda zai ƙara reassembling na gaba da jika ne atom by atom. Idan kuna so ku gane haka, musamman idan kai ɗan biology ne, millions of atoms shi ne suke gyara cell, sannan kuma multiple cells suke gyara tissue, multiple tissue ko suke gyara organ, sannan kuma multiple organ ne a jikinka sannan suka gyara kai ɗinka na kanka. Kuma haka za a ƙara jera ka ɗaya bayan ɗaya ba tare da an yi mistake ko guda ɗaya ba, saboda ko da neuroreceptors naka ne sai sun kasance sun yi aligning, sun kasance daidai yadda suke, wanda hakan ya gyara kai ko da a kwakwalwarka ne, ko da a tunaninka ne, ko da a kamanninka ne gaba ɗaya. Sannan kuma ko da daga ƙarshe an samu an yi haka, an ƙara printing naka a wani wuri, to wai in tambaye ka, shin kai ne a wancan wurin ko kuma a'a copy ka ne aka aje a wancan wurin? Saboda duk information aka tura aka ƙara printing naka atom by atom. Saboda haka ni zan iya cewa ma copy ka ne da yake ɗauke da bayananka da kuma lissafi, tunani da kuma kamanni irin naka. Hakan dai ma ya saka ni na fi ganin cewa teleportation a matsayin impossible invention, wanda ni na fi yarda da zuwan wormhole, ko kuma in ce inventing na wormhole. Yanda wormhole yake aiki shine a matsayin ka je daga wani wuri zuwa wani wuri zai ɓata lokaci. To me zai sa yanzu misali a ce ka zo daga nan gurin zuwa nan gurin zai ɓata lokaci? To me yasa ba za a yi curving na space ɗin ba, sai ya kasance daga nan ɗin ka dawo zuwa nan kawai? Ma'ana dai a yi curving na space through time. Ina ga hakan zai fi kasancewa abin da zai faru a kimiyyance fiye da yadda ake ƙoƙarin sai an ƙirƙiri teleportation. Amma dai ko ma yaya ne, masana kimiyya suna ci gaba da ƙoƙari. Kai dai bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.